Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke kawo muku shi a duk sati daga nan a Kais TV kai tsaye. Daga ni Nura Muktar Ashki, wanda muke kawo muku hira da fitattun mawaƙa ta fannin Hausa hip hop da kuma fina-finan Kannywood. Kada dai ku sha'afa, yau muna tare da babban baƙonmu mai suna Abdul Yasar, wanda aka fi sani da Fresh Bado. Babban baƙonmu, muna maka barka da zuwa.
Yau barkanka dai.
Malam Abdul Yasar, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillah, da farko dai ni sunana shine Abdulyasar, wanda masoya da jama'a suka fi sani da Fresh Bado. Sannan kuma na kasance an haife ni a garin Kano, unguwa ta Rijiyar Lemo, wanda na yi makarantar firamare dina a nan Madinatul Ahbab. Bayan na kammala makarantar firamare dina, sannan na wuce Junior Secondary School da ke Fage, ma'ana Haido Junior Secondary School. Cikin ikon Allah, bayan na kammala Haido Junior Secondary School, na dawo nan Government Senior Secondary School Tudun Bojuwa da ke Rijiyar Lemo. To a nan ne dai aka kammala secondary, sai dai iya nan muka tsaya, ba mu samu mun ɗora ba, sai dai muna da niyya idan Ubangiji ya ba da dama.
Ba samu an ci gaba kenan saboda matsaloli na rayuwa. To shin Malam Abdul Yasar, ka kai shekara nawa kana yin waƙa ko kuma da fara waƙa?
To a taƙaice dai shekara 6 kenan. Na taɓa yin waƙa, amma ba na yi waƙa ba ne don na zama mawaƙi. Na ne saboda wata yarinya da ina son ta amma na kasa faɗa mata, sai na san mata saƙo ta wannan waƙa.
Na'am.
To daga lokacin kuma dai na manta da lissafin waƙa, na ci gaba da sha'anina na rayuwa. Cikin ikon Allah, a wannan shekarar son waƙa ya dawo mun, to shine aka so mu gwadawa an muka kawo matsayin da muke a yanzu.
Gaskiya ne. To shin waƙoƙinka za su kai nawa a yanzu?
To waƙoƙina alhamdulillah a taƙaice dai za su kai 27 zuwa 28.
Gaskiya ne, masha Allah. To shin ko za ka iya raira mana wata daga cikinsu?
A wannan abu ne mai sauƙi insha Allah, yanzun nan ma kuwa.
To bismillah.
Zainabu Abu, a farke ko a bacci, ke nake gani zuciya ta samu sauƙi. Idan da ke babu nisan babu ƙunci, sarauniya ni ko gare ki sarki. Na tambaya ko ina akan halinki, kowa na faɗin cewa kina da kirki. Cikin zuciya ni bani da kamar ki, tamkar ya ƙwai haka za na lallaɓa ki.
Gaskiya ne, ka ce wannan gaba ɗaya sadaukarwa ce kenan ga Zainabu Abu. To Allah ya sa kuma tana kallon mu ko kuma tana sauraron mu.
Gaskiya ne. Ina fatan haka.
To shin Malam Abdul Yasar, wanne ƙalubale ka taɓa fuskanta a harkar waƙa?
To gaskiya akwai ƙalubale da yawa wanda aka fuskanta a harkar waƙa. Kasancewar rayuwar ma gaba ɗayanta akwai ƙalubale a cikinta.
No.
Duk wani mataki na nasara dole an fuskanci ƙalubale a ciki. Akwai ƙalubale gaskiya, an fuskanta sosai.
Gaskiya ne. To Malam Abdul Yasar, me za ka ce dangane da waƙa?
Abin da zan ce dangane da waƙa shine ni maganar gaskiya ko a yanzu waƙa ta mai rana babu abin da zan ce Allah sai godiya. Saboda waƙa wata aba ce wanda baiwa ce da Ubangiji yake ba mutum dan ya nufe shi da ita, ba wayanka ba ne ko dabara ko kuma wayo.
Gaskiya.
Muna yi wa Allah godiya bisa ga wannan baiwa da ya muna ta waƙa.
Gaskiya. Gaskiya ne. To shin Malam Abdul Yasar yana da aure ko ba shi da aure?
Eh to aure fa babu, sai dai niyya insha Allahu. Karka damu, za mu gayyace ka ma idan lokaci ya yi.
Ana kan niyya kenan. To Allah ya kai mu lokacin.
Insha Allahu. Amma
To wane saƙo za ka isar zuwa ga masoyanka?
saƙon da zan isar zuwa ga masoyana shine masoyana da suke duka faɗin duniya, maza da mata, yara da manya, dukansu ina musu fatan alkhairi. Sannan ina so in sanar da su cewa zan kasance a koda yaushe wajen yin ƙoƙarin ganin na ba su nishaɗi iyayen da zan iya. Su taya mu da addu'a kowane lokaci. Muna musu fatan alkhairi.
Gaskiya ne, to masha Allah. Shin Malam Abdul Yasar, wanne irin abinci ka fi so?
An zo wajen nake gaya ma a taƙaice dai ina matuƙar son taliya da wake. Ta ji yaji ga salak a saman ta ga tumatir. Ina matuƙar son ta dan ina ci saboda daɗi kai na wani ƙaiƙayi yake na gaya ma.
Taliya da wake kenan.
Kai daga san doka.
Gaskiya majority haka yawancin mawaƙa suke cewa, ban sani ba ko akwai wani sirri a cikin ita taliya da waken. Shin wacce manufa kake so ka cimma a harkar waƙa?
Eh to a gaskiya a harkar waƙa manufar da nake son in cimma bai wuce a ce yau na kasance duniya ta san ni. Ina waƙa tana sanya mutane nishaɗi, especially masoya, saboda ni fa in dai da mata to zan waƙe su in waƙe mata. Ina so a ce yau na kasance duk duniya ana ji na, sannan kuma duk inda na yi ana nuna ni cewa wannan fa wane ne fa.
Sannan kuma ta sanadiyar waƙa ya kasance na san mutane da dama wanda in ba don waƙa ba lallai mu iya haɗuwa ba. Ina da muradin cimma wannan manufa.
Gaskiya ne, kai ka zama na mata na mata kenan.
Ba na mata na mata ba, ai rayuwar gaba ɗaya so ce, saboda haka mu dole mu waƙe mata ai shi ne.
To gaskiya ne, masha. To masu kallon mu da sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattauna mu da Malam Abdul Yasar wanda aka fi sani da Fresh Bado, wanda ni Nura Muktar Ashki na gabatar daga nan tashar Akaisu TV. Kada dai ku manta, ala kulli halin muna gaya muku wanda suke so su ba mu talla, za ku iya neman mu a lambar wayar mu kamar haka: 081 05 98 58 50, ko kuma ku neme mu a lambar waya kamar haka: 080 22 45 58 14.